رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Wannan baiwar Allah da kuke gani sunanta Usaina, a wani gari, wani ƙauye da ake ce Lahadin Makole a jihar Kano. Usaina dai, kamar yadda kuka gani a bidiyon nan, tana karanta Alkur'ani, masaniyar Alkur'ani ce, sai ta samu da matsalan kwakwalwa. Abin ya bani mamaki, ikon Allah kenan. Baiwar Allah nan daga ganin ta kwakwalwanta akwai problem. Amma har yanzu dai inda take karanta Alkur'ani, so masha Allah, abin da ya gwanin ban sha'awa. Sai I became so curious, sai na je garin su na bincika. Sai aka gaya min asalin abin ya same ta ne bayan ta yi aure a garin Zaria, a wani unguwa da ake ce ma unguwan Jaba. So bayan ta yi aure ta haifi yara biyu, sai wannan problem ya same ta na matsalan kwakwalwa ya same ta. Mijinta, according to the story, sun yi ƙoƙarin abin da za su iya, suka bata magani, suka bata magani, I don't know, maganin gargajiya ne, sun kai ta asibiti, Allahu a'lam. According to the story, da suka gaza sai suka maida ma familin ta cewa su fa sun gaji and so unfortunate, sun gaji, yanzu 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 su rike ta, insha Allah billing in ya kama su dinga kiran su, bla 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 bla. So marikinta da bakin shi ya gaya min, only for him to call them, da aka je billing wani abu sun gwada kai ta asibiti, sai kawai suka ce ai yaron su ya riga ya saki Husaina. It's so heartbreaking actually. So abinda nake son ku gane, bayan Allah nan akwai wasu mutane a garin da suka yi yunkurin kai ta asibiti domin su mata magani, amma wallahi basically ba a iya afford, sun kasa ma zuwa teaching hospital. Suka je, sun so su je Dawanau, still dai saboda ba wani standard mai kula da su, ba wani funding, that is the primary problem. Suka je suka kai ta wani SEMA, State Emergency Management Agency, suna da wani rehab, aka gwada kai ta. So da aka kai ta, abu na kwana ɗaya biyu sai ta ɗan samu sauki. Da aka bata wani treatment for like a month, tana dawowa gida in less than 2 weeks, wallahi abubuwa suka tabarbare. Yanzu ga wasu nan kuna ganin ta, za ta iya karanta maka Alkur'ani, ta yi karatu, ga bidiyon nan kuna gani, I personally witnessed that. Za ta maka karatu, za ta maka magana mai kyau, amma kan ba daɗi.
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. Za mu dawwama a ƙasa, ba za mu taɓa zuwa aljanna ba, cikin bala'i da matsayi a aljanna ba za mu riƙe amana ba. To me yasa iyayen mata ba su wa 'ya'yansu tarbiyya ba? He farraka su kuma tsinanin ƙawayen. Kaga aka gidan amarya ya kaga wai kawai ta ce, "Ke ki girgije ki jiki ki, ki kwanta, ki ce miki shara da wanke wanke da girki, ki ce hotel za ku dinga zuwa." Don Allah wannan auren zai yi albarka? Kuma ba ciwo ba ne ba komai ba, reni da rashin tarbiyya. Ita uwar ba tarbiyya, ƴaƴan ba tarbiyya, ƙawayen ba tarbiyya, kamar ƴaƴan balama, kamar ƴaƴan bunsu.
Gaskiya ne.
Wani ƙarya, wallahi wala ba mu taɓa ci gaba. Haka za mu kaga fa dauɗa wanda suka aiki da kyau suna ganin kan gari.
Ba gaskiya.
Mu dai sai mu dawwama haka ta taurin kai gare mu.
Allah ya shirya mu.
Me Allah ne zai shirya mu, sai mun gyara da kanmu.
Gaskiya ne.
Ku ji an ce ai Allah ya ce tashi in taimaka. So 100 za mu yi reni, so 100 ba za mu gani.
Gaskiya ne.
Mu yi abu da kanmu, dinga Allah Allah auki ne da aikin yi ne.
In a nutshell, yanzu Mun ɗauki wani gaba, muna son mu taimaka ma Usaina da abin da Allah ya hore mana. Idan da inda zaka taimake mu, ko da shawara, ko da idea, ko da aikinka, ko da menene, ko da lokacinka, in kana garin jihar Kano, muna son mu kai ta asibitin Malam Aminu Kano insha Allah a wannan satin da abin da Allah ya hore maka. Wanda kuke da nisa, babban problem ɗin da ake fuskanta na ƙalubale shine kuɗi. Da abin da za ku iya taimakawa, in kana asibitin, kana aiki asibitin Malam Aminu Kano, da Allah Instagram handle ɗina da kowane social media yana kan bidiyon nan, kamin senda mun DM, za mu dropping account details insha Allah wanda muke neman taimako da shi. In Allah yadda, abin da Allah ya hore maka, nothing is little. Duk abin da Allah ya hore maka, in Allah yadda, we can do it. Mu taimaka mata, mu kai ta asibiti a bata special treatment insha Allah for this case, ko dan darajar Alkur'ani. Ubangiji Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya ba mu ikon ganin ta samu lafiya.